2,000. Sai na mutu kafin na zo na dawo na baka 1,000 karɓi littafi na, sai na mutu. Yanzu waye ya mutu yana bin? Na mutu ana bi na bashi ne ko na mutu ina bin bashi? Kun ga na mutu ne ina bin bashi kenan, ba mutuwa ne ana bi na bashi ba. Ba mutuwa ne ana bi na bashi ba, mutuwa ne ina bin bashi. Ma'ana idan da zan je zan bashi 1,000 ne ya ban 2,000. Ma'ana in magadana suka je za su iya ɗaukar 1,000 su kai mai, sai su karɓo wannan abin da ƙimarsa nawa? 2,000. Idan kuma ba haka ba, to shi ne zai ciko musu nawa? 1,000 kenan, su suke bin shi 1,000. Wannan shi ne fa masu suka yi kawo ya ce wai annabi ya mutu ana bin shi bashi. Bai ma gane me ake faɗa ba, ƙwaƙwalwarsa da tunanin shi na ƙauyawa da shi ke so yawo. To saboda haka Ahmad Gumi sai zama ya dace da masussuka 100% ta fuskar saka wa sunnar sharaɗin karɓuwa, wanda ba sharaɗin da malamai su suka saka wa sunna ba, sharaɗin da annabi ma ka yi saka wa sunna, domin annabi alaihi salatu wassalam ya saka wa sunna sharuɗan da idan ta zo da shi karɓar ta ake. Ya saka sharuɗa. Annabi alaihi salatu wasalam shi ya zo mana da ya ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Wannan ya nuna cewa idan adali ya zo da labari ana karɓar labarin adali, labarin adali karɓar sa ake yi. Tayyib tayyib. Sharadin nabi da annabi sallama ya saka shine sharadin ittisalus sanad. Annabi ya tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Kun ga ittisalus sanad, tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Annabi ce za ku ji daga gare ni, wasu za su zo su ma su ji daga gare ku, wasu za su zo su ji daga waɗanda suka ji daga gare ku. Kun ga ittisalus sanad, za ku ji daga gare ni, wa a zo kuma a ji daga gare ku, sannan za a zo a ji daga waɗanda suka ji daga gare ku. Kun ga ittisalus sanad, wa ya faɗi sharaɗin nan? Annabi sallama. Amma dama batun adalci, batun wanda ya ladina amanu ce in ja ku fasikun bi nabayin, da kuma ya hamilu hadha al-ilmi min kulli khalafin uduluhu ala ikhtilafin fi sihhati. Sannan annabi sallama yi bayanin hadda. Annabi sallama yi bayanin hadda, al-hifz dabt. Annabi alayhi salatu wasallam yake cewa annabi sallama yake cewa farubba hamil fiqihin laysa bi faqih. Annabi sallama yake cewa za a iya samun wanda zai je ɗauki fiqihu amma shi bai da fiqihun. Bi ma'ana, na manta asalin tushe hadisin wannan, ya wannan ruwayar wannan hadisin, annabi sallama yana nuna hifz, hadda, yadda za a kiyaye ilimin, a haddace ilimin. Wannan sharɗin duk wane ne saka su guda uku nan? Duk annabi sallama shine ya saka su. Koruwar sharlar illa daga isnadi da kuma koruwar shuzuzi, wannan abu ne guda ɗaya, domin ash-shuzuz nau'un min al-illa. Saboda haka yanzu kaga sharadi nawa kenan ya rage ma? Sharadi ɗaya ne na intifa'ul illa, koruwar illa daga cikin isnadi. Me yake sabbaba illa a cikin isnadi? Cikin mafi ƙarfin abubuwanta shine akwai matsala ta me? Matsala ta dabt. Matsala ta dabt. Saboda haka idan aka samu nahiyar dabt ta gyaru, aka samu nahiyar ittisalus sanad na biyu ta gyaru, to in Allah da zaka ga koruwa daga sabgar da abin da ya shafi illa a cikin isnadi. Wannan magana ce ta karatu muke, matsalar shi yasa ba lallai ya fahimta ba gaskiya, saboda matsaloli ne na karatu wannan sosai a musala, wanda bai iya fassara munqati, bai iya irin sa Ahmad kuma ba zai iya gane wannan maganar da muke ba. Shi yasa Sakhawi ya haɗe maka ne tsakanin wato koruwar shuzuz, ya shigar da shi ne cikin illa, ko ya shigar da illa cikin islam. Haka ne Sakhawi a sharhin da iyo Alfiyatul Iraqi da sauran malamai. Saboda haka sai ya zama gabaki ɗaya intifa'ul illa yana cikin intifa'u adam dabt ko kuma tawaffur dabt da kuma tawaffur ittisal sanad. Waɗancan sharɗan guda uku da Annabi sallama ya faɗa su ne idan suka haƙaƙu za a sami gwargware da suka haƙaƙu gwargware yadda illa za ta koru, gwargware da suka haƙaƙu gwargwadon yadda illa a cikin isnadi za ta zama ta koru. Dan wa musulmi, Ahmad Gumi ya saka wa sunna sharaɗi ba sharaɗin da manzan Allah ya saka wa sunna ba.
Ba sharaɗin da sahabbai suka saka wa sunna ba. Shi yasa batun hadda a sunna yana cikin sharaɗin karɓar inganci a gurin mala a cikin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalili da kuma sahabbai. Shi yasa Umar yake cewa wala ba za mu karɓi magana wata mace ba ma nadari a hafizat am nasiyat. Kaga sai ya nuna cewa me samuwar hifzu da ta'akkada da to tabbatuwar hifzu hadda, wannan shine abin da ake yana cikin abin da ake buƙata wajen inganta hadisi. Tayyib. Dan gidan Gumi ya saka sunnan sharaɗin da ba sharaɗin malaman musulunci ba duka wajen karɓuwarta, kamar inda masu suka yi saka mata sharaɗi da ba sharaɗin malaman musulunci ba duka. Haka masu suka yana sukar su Bukhari marwaita hadisi dan zubar da sunna, shi ma ɗan gidan Gumi yana zubar da su. Ahmad Gumi yana zubar da marwaita hadisi su Imam Bukhari, ya dinga ce musu bola, ya dinga ce su Bukhari bola. Ina fata mun fahimta, ya dinga cewa da su Bukhari bola. Zagi ga Imam Bukhari, zagi ga Imam Al-Albani, Nasiruddin Albani, hadith wala haraj. Kai abin ya kai matakin da yadda Abdul Jabbar yake bi ya raddin sunna shine na taba hatta sahabban ma'aiki dan alaihi salatu wassalam, shi ma dan gidan Gumi yana taba sahabban dan yayi raddin sunna. Shi yasa dan gidan Gumi yana da magana mai nauyi, yana da magana mai nauyi ga Mu'adh ibn Jabal, inda yake cewa da Mu'adh ibn Jabal ba shi da fiqhu, ba shi da fiqhu. Ya zagi mai Mu'adh ibn Jabal da cewa ba shi da fiqhu saboda me? Saboda ya rawaito masa hadisin da bai mai ba. Irin yadda Abdul Jabbar yake zagin Anas dan Malik saboda ya rawaito mai hadisin da bai mai ba. Irin yadda suke zagin wato Imam wato Abu Huraira. Ba yau ba ne ba ai fara wannan aqidar tasa. Malamai shi yasa tuntuni suka yi zagi, suka yi raddi ga waɗanda suke zagin waɗannan sahabbai saboda ƙoƙarin zubar da waɗannan hadisan nasu, saboda ƙoƙarin zubar da hadisansu. Saboda haka zagin Imamu Abu Huraira wannan al'ada ce da an samu waɗanda suka gabace ka. Gashi wannan littafin da yake nuna wa at-tankil ne, at-tankil fi ta'nibil kautsari min al-abatil bima fi ta'wi bima fi afwan bima fi ta'nibil kautsari min al-abatil. Wannan littafin Abdurrahman ne, Abdurrahman al-Muallimi. Ga Abdurrahman al-Muallimi yake magana ga irin su Ahmad Gumi masu zagin su Mu'adh ibn Jabal, da irin su Abdul Jabbar masu zagin Anas dan Malik saboda sarauto hadisi da bai musu ba. Su suna so sahabi, in kana so ka tsira kai daraja, to kada ka rawaito hadisi da saba wa molan kansu. Shi yasa ƴan uwa musulmi, ga Abdurrahman al-Muallim yake cewa faslun a cikin wannan littafi, yake cewa al-ustadhu min ahli ar-ra'yi, yana raddi ga Abu Rayya, yake cewa al-ustadhu min ahli ar-ra'yi, ya ce bawan Allah ne yana cikin ahlur ra'ayi, ashabur ra'ayi. Wa yadhharu annahu min ghulatil muqallidin fi furu'il fiqh, kuma abin da yake bayyana shine yana cikin yan zakewa, yana ce masu wuce gona da iri wajen takalidi a matsalolin fiqh na wa min muqallidil mutakallimina, sannan yana riƙe da hanya ta mutakallimina, ta falasifa, ta philosophers. Wato in kuka duba raddin da ake yi ga Abu Rayya a nan gurin, sai ka duba, sai ka raddin da ake wa Kautsari a nan gurin, afwan, sai ka ga kamar da Ahmad Gumi ake. Yake cewa yana cikin ashabun ra'ayi. Abu na farko yana cikin ahalur ra'ayi, wato ‘yan molanka, yana cikin ‘yan molanka ɗaya kenan ko. Wa yadhharu annahu min ghulatil muqallidin, sannan abin da yake bayyana shine yana cikin ghulatul muqallidina, masu zaƙewa wajen yin taqlidi da ta'assubanci fi furu'il fiqh, a matsalolin fiqh na rassa, matsalolin fiqh, fiqhiyat, yana da tsananin ta'assubanci da taqlidanci, iri yadda kaga Ahmad Gumi gashi cikin yan molanka daidai da masassaka, sannan gashi a fiqh gashi da inda yake tabarbarewa mai yake dafarfar yake ta ta'assubanci. Yace wa min muqallidil mutakallimin, sannan yana cikin wanda suke da taqallidi cikin taqalidi ga philosophers. Wa minal mujarina likutabil asr ila haddin ma, wa minal mujarin, Sannan yana cikin masu jerawa da kuttabil asr, marubuta na zamani rikitattu da ba su Imam Ahmad ba, tare da ko ba gurin malaman musulunci da me suka faɗa ba. Yana da wasu 'yan zamani da yake koma gare su. Wa kulli wahidatin min hadhihi al-arba', Abdurrahman al-Muallim yake cewa duk ɗaya cikin wa'annan guda huɗu, na ɗaya min ahalin ra'ayi, na biyu min muqallidina fi furu'il fiqh, na uku min muqallidil mutakallimin, na huɗu min al-mujarina li kuttabil asr. Wannan dalilai guda huɗu, Abdurrahman al-Muallim yake cewa wa kullu wahidatin min hadhihi al-arba'a taqdi qillata mubalat bil marwiyat. Dukkan waɗannan dalilan guda huɗu, idan cutar nan huɗu, ɗaya daga cikin hudun nan ta same ka, ko ɗaya ce ta same ka, to tana wanzar da a same ka da ƙarancin kulawa da ruwaya da hadisan ma'aiki. Za a same ka da ƙarancin kulawa saboda me? Ice ike cewa wa durbatan ala tahammuli fi raddiha. Sannan za ta zamto wato wata matafiya ce, wata masaita ce, wata magangara ce da za ta ɗauke ka zuwa ga raddin sunna. Duka ɗaya daga ciki, ka zama ɗan molankar asabun ra'ayi, ahlul ra'ayi, ka zamto minal muqallidina fi furu'il fiqh, ka zamto minal mutaqallidina fil mutakallimin al mutakallimin muqallidil mutakallimin, ka zamto minal mujarina li kuttabil asr. Wannan illoli, wannan poisons guda huɗu, kowanne ɗaya na iya kai ka zuwa gabe raddiha, raddin sunna. Wa jur'atan ala mukhalafatiha, kuma za ta saman maka da ƙarfin hali wajen raddin su, wajen ice wattihami ruwatiha. Kowace ɗaya cikin wayannan guda hudun za ta iya haifarwa da mutum tuhumar marwaita. To yan uwa musulmi, da Allah ku zama tare da ni. Ni wallahi littafin nan da ma dai a shashi a screen muka saka kuke gani. Wato wasu cutuka ne Abdurrahman al-Muallimi ya faɗe su guda huɗu. Kowace ɗaya tana sabbaba matsaloli guda uku, guda huɗu. Cutuka guda huɗu. Kowace ɗaya cikin cutuka hudun nan tana iya sabbaba cuta, kowace cuta guda ɗaya daga cikin hudun nan tana iya sabbaba matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine akwai mutum ya zama cikin 'yan molanka. Yadda kaga masussuka da Abdul Jabbar da Ahmad Gumi duka ɗaya suke. Na biyu, ya zamto yana da takalidi a matsalolin fiƙihu na ƙasa na furu'a. Na uku, ya zamto yana daga cikin masu maƙalƙalewa philosophers. Na huɗu, ya zama yana daga cikin masu ɗasawa da marubuta zamani. Dukkan ɗaya daga cikin wayannan tana haifar maka da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya da abin da take haifarwa shine tana haifar da ƙillatul mubalatu bil marwiyat, rashin ko in kula, rashin ko in kula da harkar ruwaya. Duk mutumin da yake cikin ahalin ra'ayi ko kuma yake da tsananin ta'assubanci ga mazhaba, ko ya zama to ɗan kora ne ga philosophers, ko ya zamto ɗan kora ne ga marubuta na zamanin nan, to za ka same shi ba zai iya kulawa da hadisin ma'aiki ba. Daga nan za ku gane cewa kulawar Abubakar Gumi, baban Ahmadu, da hadisai, ta inda har yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga al'umma. Daga nan za ku gane nisan babansa daga ya zama cikin ahalin ra'ayi, daga ya zama cikin muƙallidin. Yana karantar da Izziya da Risala, yana karantar da fiqh, amma baya daga cikin muƙallidina masu taƙalidancin ba za a fita ba, wanda kuma ya fita mu zara takobin yaƙi da shi. Shi yasa tuhumar Ahmad Gumi ga Mu'adh bin Jabal da zagin Mu'adh bin Jabal da yi mai yarfe a matsayinsa na sahabin ma'aiki dali saboda ya ruwaici abin da bai masa ba, wannan shine irin tuhumar da aka dinga yi wa Abu Huraira. Shi yasa daga cikin abin da wayannan cutuka huɗu suke haifarwa akwai mai dar tana da ce maka mai sababi ne na tahammul ala raddiya. Zaka ga kaje kana ta duk yadda zaka yi sai ka mayar da sunna, in dai kai dan molanka ne. In ga mutum sannan wa jur'atan ala mukhalafatiha, sannan zaka samu shi mutum da ƙarfin halin sabawa sunna. Ice wattihami ruwatiha, da kuma tuhumar marwaita, tuhumar marwaitan sunna tun daga kansu Imam al-Bukhari da Abdul Jabbar. Ba da su ya fara ba su Bukhari. Me Abdul Jabbar ya ce akan Imam Muslim? Ce ya ce da zai haɗu da Muslim zai riƙe masa menene, sai ya yi menene, sai ya kashe shi.
Zagin Imamu Muslim, zagin Imamu Tirmidhi, zagin ce yake. Kun san Imamu Tirmidhi makaho ne. Abdul Jabbar me yake faɗa kan Tirmidhi saboda tsabar iya zagin marwaita nan su Bukhari da Muslim? Da fa gama zagin wa'annan su Bukhari da Muslim din ne, sai ya wuce ya tafi har kan sahabban, ya je yana tsinewa Anas dan Malik, ya je yana tsagin Anas dan Malik, yana zagin Hafsa, yana zagin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, saboda sun ce sun ji daga ma'aiki. Wato bayan an gama zagin su Bukhari, an ce musu bola irin yadda Ahmad Gumi yake yi, yadda Abdul Jabbar yake, na rantse muku da Allah da yake tsaye da sama, salon duk da Abdul Jabbar yi wajen raddin sunna shine salon masussuka, shine salon Ahmad Gumi. Salon shine sakawa sunna wani sharaɗi na karɓarta, sakawa hadisi wani sharaɗi na karɓar shi, sharaɗin da ba anzalallah, babu dalili, ba shine sharaɗin karɓar ba. Annabi bai saka su ba. Sharaɗin da malamai suka dogara da shi, malaman musulunci duka, sharaɗin da sai Imam Bukhari da Muslim da duk wani malama da suka gamsu da shi, wasu sharaɗa ne da annabi ne alaihi salatu wassalam ya sa su. Wallahi sharaɗan karɓar hadisi ba sharaɗi ba ne da wani malami fa ya faɗa ba. Ya kamata a wayar da mutane wajen karantar da su ilimin hadisi. Sharuɗan karɓar hadisi duka sharuɗa ne daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sharuɗa nawa ake karɓar hadisi da su? Wanda ya sani ya rubuta mana. Nawa ne adadin sharuɗan karɓar hadisi? Don mu samu nishaɗin warware matsalar. Sharuɗan karɓar hadisi abin da ake cewa shine sharuɗa ne guda biyar. Amma yayin tsantsancewa da tacewa za ka sharuɗa ne guda huɗu. Waɗannan sharuɗan guda huɗu duka annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sanya su. Sharaɗin cewa ba za a karɓi hadisi ba sai hadisin adali. Wa ya faɗi wannan? Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai adali kenan. In fasik ya zo muku da labari, ku yi bincike. Ku yi bincike, me za ku bincika? Fasik ya zo muku da labari, ku yi bincike, ku yi bincike, ku tabbatar da me? Ku tabbatar da adalarsa, ko ku yi bincike ku tabbatar da cewa adalai sun rawaito shi. Saboda haka sai ya zamto sharaɗin karɓar hadisi ya zamto adali ne ya rawaito shi. Na biyu, Annabi sallama shi ya sanya sharaɗin ittisalin sanad, kowa ya zama ya ɗamfar da kowa wajen ruwaya. Annabi ya ce tasma'una minni, tasma'una minni wa yasma'u minkum wa yasma'u mimman yasma'u minkum. Ku ji daga gare ni, za a ji daga gare ku, kuma wanda ya ji daga gare ku za a zo a ji daga gare shi. Wa ya faɗo da sharaɗin? Annabi sallama. Annabi sallama shi ya bayanin hifz da hadda. Yace fa yake cewa fa rubba hamilu fiqi, familu fiqi laysa bi faqih. Yayin da yi bayanin cewa ɗauka ake yi, hadda cewa ake. Saboda haka yawa musulmi, a taƙaice me nake so in kai mu gare shi shine lallai fa saboda haka yan musulmi, sai ya zama me? Sai ya zama sharɗan masussuka na molanka wajen karɓar hadisi, ya zo ya ce a sai ya bai saba wa hadisi, sai in hadisin bai saba wa aya ba, sai in hadisin bai saba wa, bai zo da ta'addanci ba. Sai to wannan sharɗan naka masussuka, waye zai mana awan? Waye zai saka waye wannan skeli? Ina sikelin da za mu ɗora bisa ƙa'ida ya zama komai ya shiga cikinsu? Babu, molanka ne. Irin yadda Abdul Jabbar ya saka ƙa'idar molanka, to haka Ahmad Gumi ya saka wa hadisai sharaɗin su saɓawa su dace da ra'ayinsa, ba fa da mazhaban Malikiya ba. Nawa ne hadisan da ga sunan Imam Malik ya yi faɗi da su, ya ɗauka bai ɗauka ba, sai saboda sun saba ra'ayinsa, yan uwa. To a lokaci guda Ahmad Gumi yana sukan su Bukhari, yana ce musu bola, irin yadda Abdul Jabbar yake zagin su Bukhari, irin yadda masu suka yake zagin su Bukhari. Ahmad Gumi ya bi salon saka sharaɗin ƙarya irin yadda suka yi, ya bi salon zagin marwaita su Bukhari irin yadda suka yi, ya bi salon zagin sahabban da suka rawaito irin yadda suka yi. To me bambancin? Me bambanci? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Ahmad Gumi daga cikin kalmomi na farko da na ji nashi waɗanda suke kalmomi ne na kafirci shine faɗinsa game da tafsirin wadhariyati dharwa, cewa wadhariyati dharwa yake fassarar da sahabban ma'aiki suka yi mata, su Ali ibn Abi Talib da su Umar, fassarar da marwaita suka yi wa wannan ayoyi, yake cewa ba su gane ma'anar ba. Shi ma wai yana garin Makka, wata ya fito sallar asuba, ya daga kansa ya ga wani abu irin mashin nan ya wuce. Wai lokacin ne sai ya gane ma'anar wadhariyati dharwa, magana Allah yake yi akan rocket.
Shi yasa Aliyu abin da ya faɗa na ma'anarta bai dace ba. Kun san anan ga wata fa'ida, ku yi haƙuri. Fassara Alƙur'ani da bincike-binciken zamani rashin hankali ne, dabbanci ne. Bincike-binciken zamani inda da shi zaka dinga fassara Ƙur'ani, ka ce kuma wannan shine ma'anar ayar, to dole ne ka yadda fa annabi ma da ita fa bai fassara wannan ayar ba, domin babu wannan binciken a zamaninsa, kuma sahabbai ba su gane wannan ayar daga hannunsa ba, kuma su ma ba su fahimci me ayar take nufi ba, sai binciken zamani yanzu da izo sannan sai aka gane. Shi yasa duk wani bincike na zamani baya iya zama tafsirin aya. Ku fahimci wannan karatun. Bai isa ya zama tafsirin aya ba ko tafsirin hadisi ba, domin kafin binciken zamanin an gane ayar, an gane hadisin. Sai dai in kana da aƙidar sahabbai ba su gane ba, irin Ahmad Gumi yana da aƙidar sahabbai ba su gane ba, ba su san ma'anar ba, ɓaro-ɓaro ya faɗi ta. To wannan in kana da wannan aƙida ta kafirci, ta arnanci, ta maguzanci, to shikenan sai mu tafi, domin ayar tana wanzar da Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, ashe lam yakmulu ad-din ba'd, addinin bai cika ba. Allah ya ce yau na cika muku addini. Sannan annabi da aka turo aka ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka musu bayani, Annabi sallama bai yi bayanin nan ba, domin ya za a yi bayani kuma har yanzu ma'anar abin da ya bayanin ma bai bayyana ba. Sai saboda haka shi sa fassara ayoyin Alqur'ani da fassara hadisan ma'aiki da wani bincike na zamani, wannan abin duka ba daidai bane ba, ba tafarki bane ba na ilimi, tafarki ne da jahilai ne suke amfani da shi don su gamsar da jahilai. Jahili yana yake amfani da salon don ya gamsar da jahilai, domin jahilan 'yan boko aƙida su babban matsalar su shine kada a zo musu da wata magana da ta saba wa abin da aka fito da shi na bincike daga lab. Abin da ya fito daga laboratories nasu suna ganin shine gaskiya, tare da cewa fa jiya ba su gano ba, yau suka gano. To amma duk abin da ya saba masa suna ganin ba ilimi bane ba, jahilci ne. To wasu sai suke ganin ya za mu gamsar da 'yan boko aƙidan nan, wayannan turawan ya za mu gamsar da su? Sai ka je yana kawo maka hadisai na ma'aiki alaihi salatu wasalam, sai daga ƙoƙarin fassara su da binciken da ya fito daga laboratories. Binciken da ya fito daga laboratories idan ya zama shi da shi zaka fassara shi ne madogararka, to zai zama har sahabbai ba su gane ba kafin laboratories, har Annabi sallama da ya zo bai gane ba, domin ba da lab e tafsiri ba.